Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yau muna ɗauke da wani sabon tsiro wanda ɗan adam yake amfani da shi, yake sarrafa shi yau da kullum. Wataƙila amma ɗan adam bai gama sanin abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya a cikinsa ba, sai dai ya fi shahara wajen ya yi amfani da shi wajen sarrafawa ko wajen ci ko kuma a alkinta shi ya zama abin sha. Ba wani tsiro ba ne sabo, kun san shi, shi ne tsiron aya. Ita aya asalinta dai an samo ta ne daga tekun Fasha, kana daga baya aka gano ta a Farisa, sai kuma Misira da Indiya har ma da China. A nan ne inda ɗan adam ya fara ganin aya ya kuma ɗauko ta domin ya yi amfani da ita wajen samu. To ina ne ake samun aya, wato aya? Shi ne ana samun aya yawanci a gurin da ake ce mai jangargari, a nan ake samun sa. To mene ne ɗabi'ar aya ko kuma mene ne ɗanɗanon aya? Shi ne zaƙi da garɗi, shi ne ɗanɗanon aya. Ɗabi'arta kuma shi ne zafi da laima a daraja ta biyu. Ka ga kenan duk cututtukan da suke da fama na sanyi da bushi, sanyi da lema ko da iska, za ta magance su kenan. Aya mene ne, wane irin ɓuraguzai ne a cikin aya wanda ɗan adam yake mora ko ɗan adam yake aika wannan sinadarai ko abincin da ke ci ya aika shi jiki ya zamo abinci, kana kuma ya zamo masa magani? To da farko a cikin ɓuraguzai akwai carbohydrate a cikin aya, akwai protein a cikin aya, akwai fat and oil a cikin aya. Ka ga za a iya yin man aya kenan, za a iya yin man aya, mai wanda yake daskararre ko kuma mai ruwa lututu za a iya yi. Akwai vitamin B a cikin aya, akwai vitamin E a cikin aya. To ka ga vitamin E zai taimaki musamman mata da suke fama da matsalolin al'ada. To vitamin E lallai aya akwai sinadari wanda zai taimaki mutane a ciki. Sannan akwai vitamin C, ka ga zai magance matsaloli da suka shafi mura da sauransu dai. Haka nan akwai folic acid a ciki, akwai amino acid a cikinta, akwai enzymes wanda ake ce masa ziga-zigai. Enzymes da Turanci, da Hausa kuma ana iya kiransa ziga-zigai kenan. Haka nan akwai calcium a jikin aya, akwai sinadari na wato magnesium, akwai sodium, akwai potassium, akwai sinadari na phosphorus, akwai zinc, akwai kuma iron, akwai omega 3 a cikin aya. Duka waɗannan abubuwan Maɗaukakin Sarki ya sanya su ne a cikin aya don amfanin mu mu ‘yan adam, ba don wani abu ba. Don amfani mu riƙe shi abinci yanda zai haɓaka lafiyarmu da kuma garkuwar jiki, mu aika shi cikin jiki ta hanyar da ya dace domin magance wani ciwo ko wata cuta a jikin ɗan adam. Mene ne ɗabi'ar aya? Ɗabi'ar aya ita ce ita ba ƙiba ce ita, sannan ita ba shanana ce ita, ba jin ce ita, buɗau ce, lausani ce ita. Idan mun ce ba ƙiba, wato aya tana da sinadari masu yawa wanda take sanya ƙiba, domin wanda yake neman ƙiba ko macen da take neman ƙiba, amfani da aya takan kawo haka. Haka nan mu ce ba shanana, takan saukar da ni'ima a jikin mata. Haka nan garangau ce ita, wato takan ba da ƙarfi na namiji ga wannan ɓari. Haka nan ita muka ce buɗau, wato tana buɗe lillike ta yadda mutum yake iya samun shaƙar numfashi, ya ja ya zuƙa, ya zamo babu toshiya ko kuma batsiya a kafofin wannan huhu da take kawowa. Haka nan duk da abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya, hallau fa aya dai tana da illa, domin kai ka sani ba a raba aya da tsakuwa, dole a dinga cin aya a hankali, a tauna ta a hankali, kada ka tauna wato tsakuwa. Sannan illarta ta biyu tana da allergy, tana kawo ƙuraje musamman a fata, za ka ga wasu suna cin aya ɗin tana fitar musu da wani abu. A duk lokacin da kake cin wani tsiro ko wani tsiro daga cikin tsirrai, in ka ci yake baka allergy, yake baka wato motsin gariza na jiki, to ka haƙura da cin wannan abun, shi ne ya fi maka sauƙi. In yana baka a waje, wata rana fa zai baka a ciki, a ciki kuma ba gani kake ba sai an yi scanning da sauransu. Haka nan aya tana kawo dashewar murya a illolinta, sannan kuma aya tana sanya shaƙewa, akwai gargaɗi a ciki. Gargaɗi shi ne ba a son ana cin aya ana yin surutu ko kuma ana yin hira, hakan ka iya janyowa mutum ya samu ƙwarewa mai wahala mai zafi. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.